Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda dai kuka sani, ni ne naku Abba Sale. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allah ya kawo mu, Allah ya nuna mana ƙarshen wannan shekara ta 2020. Shekarar 2020 shekara ce da ta zo da ƙalubale kala-kala. Shekara ce da ta zo da abubuwa waɗanda ya za a ce ne, abubuwa ne waɗanda sun wahalar da jama'a sosai. Wannan shekarar mun shiga matsi. A wannan shekarar ta 2020 mun shiga matsi, to amma alhamdulillah mun samu nasarori. Idan muka duba matsin da muka shiga, sai mu duba nasarorin da muka samu, sai mu gode wa Ubangiji. A hakan ma muna gode wa Allah da ya nuna mana wannan shekara, wannan ƙarshen wannan shekara ta 2020, wanda jama'a da yawa ba su ga ƙarshen wannan shekara ba. Wasu an fara 2020 da su, kafin shekarar ta ƙare Allah ya musu rasuwa. Mu kuma Allah ya nuna mana shekarar 2020, mun ga farkonta, mun ga ƙarshenta. To duk wanda Allah ya taimake shi ya ga ƙarshen wannan shekara lafiya, to ya gode wa Allah. Allah ya so shi da arziki. Saboda gaskiya shekarar nan ta zo da ƙalubalen rayuwa, ta zo da abubuwa kala-kala. Kan na cika ku da surutu, zan faɗi irin nasarorin da muka samu a wannan shekara ta 2020, wanda da gudunmawar ku ne ku makallata, ko in ce masoya masu goya mana baya akan irin abubuwan da muke yi. A shekarar 2020 zan gaya muku kaɗan daga cikin nasarorin da muka samu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Abu na farko da zan fara faɗa shine, a farkon wannan shekarar ta 2020, 1 ga Januwari kenan ko, muna da a wannan tashar ina da subscribers ƙwaya 2,000, ƙwaya 2,000. Yes. Amma cikin ƙudurar Ubangiji a ƙarshen wannan shekarar ina da subscribers 60,000 ba ɗan kaɗan. Nasara ta farko kenan. Bayan haka, a farkon wannan shekarar, maganar gaskiya ba na samun viewers, ma'ana mutane ba sa kallon bidiyo na ƙasa da mutum 10,000. A sama da mutum 10,000 zan ce. Sorry. A farkon wannan shekarar ba na samun viewers a wannan tashar tawa sama da mutum 10,000. Amma a yanzu ina iya samun viewers, ma'ana a kalli comedy na ko a kalli bidiyo na mutum 300,000 har sama da haka. Kun ga wannan ma babban nasara ce. Na uku, a cikin wannan shekara ta 2020 na tabbatar da cewa ina da masoya, masoya na amana, masoya na gaskiya, masoya waɗanda suke bibiya ta don Allah ba don komai ba. Zan ba ku misali. A kowace rana idan ta waye, idan garin Allah ya waye, a kowace rana zuwa dare, aƙalla ba ƙasar ba ina ganin kira, aƙalla ba ƙasar ba ƙwaya 70 na sababbin lambobi. Na ɓangaren kira kenan. Sababbin lambobi ina ganin ƙwaya 70. Sannan idan na kwanta barci zuwa gari ya waye, ina tashi na ga miss call aƙalla ƙwaya 20. Sannan bayan haka, ina ganin saƙonni a WhatsApp sama da guda 100 kullum sababbi. A Instagram ina ganin sababbin saƙonni a kowace rana aƙalla ba ƙasar ba guda 15 ko guda 20. To saboda haka, kaga wannan ne tabbatar min da cewa ina da magoyan baya, ina da magoya bayan da suke so na, suke bi na fi sabilillahi. To ina godiya, ina ƙara godiya da irin wannan goyon baya da kuke nuna. Sannan bayan haka akwai masu text message waɗanda za su turo ma saƙo, su nema fatan alkhairi, su nema godiya da irin shirye-shiryen da kake yi, suna yi ma kaza. To a cikin wannan shekarar su ma irin waɗannan suna zuwa. A kowace rana ina samun text message na irin waɗannan mutanen aƙalla su kai biyar ko bakwai a kowace rana kenan. Kun ga wannan nasara ce wadda ba zan taɓa manta da ita ba. Kuma ina godiya 100% da yadda kuke goya min baya, da yadda kuke bibiya ta, da yadda kuke bani goyon baya a duk abin da na zo da shi. Saboda haka masoya, babu abin da zan ce sai godiya. Na yi wannan bidiyon ne ba don komai ba saboda na gaida ku kuma nuna muku abin da kuke yi min ina jin daɗin sa. Sannan wannan shekarar da za mu shiga ta 2021, Allah ka sa mu shiga a sa'a. Kuma ina roƙon Allah, ina roƙon ku, ku ƙara bani goyon baya sama da yadda kuka bani a baya. A Cikin wannan shekara ta 2021 ina so na ga abin da ya fi na wannan 2020. Muna san masoya na za ku yi min wannan. Wanda ya san bai min subscribing ba, ya taimaka, ba dan ni ba, ba dan halina ba, dan Allah dan Annabi ku taimaka ku yi min subscribing. Ni kuma na ɗau muku alƙawari, duk lokacin da Allah ya sa subscribers na suka cika 100,000, akwai wasu shirye-shirye, akwai wasu ƙayatattun shirye-shirye da na tanada. Kawai idan suka kai wannan 100,000, in Allah da za ku gansu suna ta fita. Bayan haka akwai waƙoƙi waɗanda su ma na tanade su, in Allah ya da zan yi bidiyoyinsu da subscribers na sun cika 100,000. Sannan bayan haka akwai abubuwan da na zo muku da shi a cikin wannan shekara ta 2020. Zan gaya muku kaɗan daga cikinsu. Ban sani ba kuna da shawarwarin da za ku ba, tunda ban shawarce ku ba, kawai gani na kuka yi ina yi. Idan akwai shawarwarin da za ku bani, za ku iya rubutuwa ƙasan wannan bidiyon ku bani wannan shawarar. Abubuwan da na zo muku da shi a 2020, na ɗaya, a cikin wannan shekara ta 2020 na fara zo muku da irin waɗannan bidiyon. Mun sake dawowa. Abasi Sale ne.
Hani Bello.
To, to. A jima ana yaki ba biya ka sa rai ya ɓaci.
Sa rai ya ɓaci.
Sa yimma kawai jama'a kan ya dai kai ga fashi.
Ya kai ga fashi.
Ai da noma muke yi kafin mu samu mai a daji. Kai, san ba sauƙi ficewa sai da naci.
Sai da naci.
Aiki tukuru yana biya, ko da menene sana'a ka in ka iya. Mun ji nawa ne gofilo kamar nakiya, saka mai da alheri da ya ma dariya. Dare da rana zufa da hawaye, ganin munafuci da munanan halaye don samun na cewa a dashin mu zufa da dala ne. Idan bugun Najeriya ce ma muna da farare. Abin ku ba sauƙi, shin waye san duk duniya za a san mu daga Kano. Na bar ragon azanci na zamo sadauki taranka da sauti sanda na ci sako daga ni mai waƙar hana haushi. Ta, ta.
Allah kare Kano har da makotanta, malamanta, ɗalibanta har ma bakinta, ka ji kan mamatanta, ka buɗe basirata. Shabuwar hali nake waƙe jihata. Kan Kano ta da ba zan so ku fahimta. Gidan kuɗi da mulki har ma da sarauta. In kana nufi dan matso ka ji algaita. Muka sassaƙa turmi fatanya mata.
Wannan bidiyon da na nuna muku yanzu, na fara zo muku da shi ne a cikin wannan shekara ta 2020. Wato muna yin waƙa tare da ɗan ƙaramin mawaƙin nan, wato Hani Biliyo. Ina ganin saƙonnin kuma ina ganin addu'o'in da kuke mana, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka. Ina jin daɗi kuma amin amin da wanda na amsa da wanda ban amsa ba. Ina jin daɗi wannan comment ɗin da kuke yi. To, ya kuke ganin wannan bidiyon da muke yi da ni da wannan ɗan ƙaramin yaron, wato Hani Biliyo? Kuna ganin a ci gaba da yi ko kuma baya burge ku, kawai dai muna yi ne? Kowa ina so na ji ra'ayinsa akan wannan bidiyo da muke yi ni da Hani mai taken "Mun Sake Dawowa". Bayan haka, a cikin wannan shekarar na fara zo muku da wani sabon comedy interview wanda ake yin na waƙa. Yan baba, waya magana kishiyar nan taka?
Babu fashi.
Yawwa, haka nake so in ji. Ita kuma matarka mai tace akan?
Ko za ta ga tsautsayi.
Wai ashe ma kina nan kenan.
Da ba ni da tausayi za ta kwashi bakar wuya.
Ke yanzu ba ki tausaya mata ba? Wai ke me kika ɗauki kishiya ne?
Kiran sunan kishiya yana sa mini laulayi. Ni da ai mini kishiya gara ai mini kugiya. In yi kwana 40 ina yasar rijiya.
Lalle kina da aiki. Wai ke kenan ba wani sassauci tare da ke kenan?
Ni da kaina zana rusa bakin ayyiriri.
To kuma ai nake ba shawara fa.
Za ka sa a yi gobara ba shiri a tsakar gari.
Ni din ma? To a cikin wannan shekarar sai na fara yin na waƙa. Kamar irin na waƙa Hamisu Breaker, kamar irin na waƙar Adam A. Zango, kamar irin na waƙoƙin dai mawaƙa na fara zuwa muku da shi. To shi ma ban shawarce ku ba. Idan kuna ganin wannan na waƙa yana burge ku, shi ma za a ci gaba da yi. Idan kuma kuna ganin baya burge ku, sai ku faɗi duk abin da kuke so a ci gaba da yi a cikin wannan sabuwar shekara ta 2021. Wasu shirye-shirye kuke gani ya kamata a fara ɗorawa sababbi a cikin wannan tashar tamu mai albarka? Sannan bayan haka, wasu shawarwari kake da su waɗanda za ka ba mu? Ko ba abu ɗaya take. Saboda duk wanda ya comment a wannan bidiyon, insha Allah sai na gani. Idan comment ɗinku ya kai 1000, kai in ya kai 10,000, na muku alƙawarin Allah da sai na karanta na kowa kuma sai na bashi amsa. Saboda haka ƙofa a buɗe take, kowa ya rubuto min saƙonsa. Abin da yake ganin ya kamata a yi.
Da abin da yake ganin ya kamata a daina. Sannan bayan haka, a cikin wannan tashar tamu mai albarka, me ake yi wanda baya burge ka? Ina so na ji ra'ayi masoya. Na gode. Allah ya sa wannan shekara da muka shigo ta 2021, Allah ka sa mu ga ƙarshen ta lafiya kamar yadda muka ga farkon ta lafiya. Masoya, ina godiya. Ni ne dai naku Abba Sale.